بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Jiya na samu wani labari kuma na ma bincika sai na saurara da kaina. Ba wani labari ba ne face faifan nan na sautin wato tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake faɗin maganganu waɗanda haƙiƙa na yi mamaki sosai da na ga mutum kamar Kwankwaso, wanda muna sa rai a ce suna daga cikin manyan arewa waɗanda suke na kowa, za su kasance masu ainihin faɗa aji, masu faɗin gaskiya da ainihin wato sanin ya kamata. Amma kuma abin sai ya kasance akasin yadda muke tunani, inda mai girma Kwankwaso ya zo ya rinƙa faɗin maganganu waɗanda bai kamata ba, waɗanda abin da ya tayar mana da hankali shine irin yadda aka yi izgili ga addininmu na Musulunci. Domin wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da aka yi mana gargaɗi a kansu, wato yin izgili ga addini. Ko da ba ka da ilimi, to ya kamata ka rinƙa sanin wato ainihin darajar addininka, ka san mutuncin addininka, ka san mutuncin malamai magada annabawa. Domin duk wanda yake cin zarafi na malamai, to lallai yana ainihin wato ainihin neman ya ɓatanci ne ga annabawa ma, domin zai iya matuƙan wa'innan malaman suka tsaya akan gaskiya ne suke yi, to kuma ya kasance wani yana masu izgili, to lallai yana faɗa ne da Allah. Haƙiƙa na yi mamaki sosai da na ji wannan bayani da waɗannan maganganu da Kwankwaso yake yi. Haƙiƙa abin raina ya ɓaci sosai. Siyasa fa ba hauka ba ce, neman duniya ba hauka ba ne. Ya kamata ka san ƙiman addininka, ka san ƙiman malamai. Bayan da za a yi a ce ka zo kana faɗin waɗannan maganganu na yin izgili. Idan kana da wato wata matsala da wani mutum ko wasu mutane, to ai akwai hanyoyi da za ka bi da dama ka je ka ainihin in haƙƙinka ne kake tunani sun danne, ai akwai hanya, akwai kotu. Dokar ƙasar nan ta Najeriya ta ba kowane ɗan ƙasa ‘yancinsa na faɗin albarkacin bakinsa kuma ba tare da ya shiga hurumin wani ba. Amma ta ya a ce za a zo ana zare ido, ana hargaga, ana wasu neman razana wasu? Kai kana ganin cewa yanzu duniya za a taɓa komawa zamanin su Fir'auna ne kake tunani? Ko kuma zamanin su Namarudu? Lokaci ya riga ya wuce. Su ma ɗin ba su kai labari ba. Don haka ka kiyaye. Idan wani guguwan mulki ne yake ainihin neman ya dame ka, to ya kamata ka san cewa akwai wanda suka yi a bayanka kuma da suka taɓa Allah da manzanni na Allah, ya suka ƙara. Ka duba dai kissan Fir'auna ka gani, inda fadawansa suke ga mai cewa, "Atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak." A ƙarshe da ta zalunci ya nemi ya ainihin Kashe al'umma ya kuma ci zarafin annabawa, ya ta kaya da shi da mutanen nasa, Fir'auna. Kuma ka tambayi tarihi na duk wasu azzalumai da suka wuce. Sannan idan kana magana ne na dukiya, nasu Ƙaruna suke ne, wanda ba a taɓa yin masu kuɗi irinsu a duniyan nan ba. Allah ya ba mu kissansa, ka je ka koma Ƙur'ani ka duba. Don haka in kuma kana magana ne a kan batu ne ko na wani ilimi, ka gani ina ɗan ba'ura, ina wayannan waɗanda Allah ya ba su ilimin, amma da ba su aiki da ilimi ba ya ta kaya. Don haka Kwankwaso, banda izgili ga addini. Idan wata rigima ta haɗa ka da wani, kowaye doka, in dai har ya taka ma haƙƙi ko wane ne, to ai akwai doka a ƙasa wadda za ka iya kaiwa shi ma ya fito ya kare kansa, kai ma ka kare, ka nuna cewa eh ga abin da ya ma, shikenan. In kuma za ka iya samun shi ne ka same shi ka ga mai ga abin da ga, amma ba yadda za a ce ta hanyar siyasa don wani ya faɗi ra'ayinsa, don ya faɗi abin da kai baka so, ka fito kana masu barazana. To ka sani cewa fa duniya yanzu ta riga ta zama wato ƙauye guda ne kawai. Yanzu duniyan nan ta riga ta zama ƙauye guda, duk abin da kai a yaɗa shi. Sannan na biyu, waɗannan maganganu da ka rinƙa yi, maganganu ne da suke nuni da kaman kana gargaɗi akan mutane, wanda idan wani abu ya zo same su, to lallai ka sani cewa fa za a iya tuhumar ka kai tsaye ma, tunda ka yi gargaɗi cewa akwai yaranku, za ku iya sa yaranku su ci mutuncin mutum da dai sauransu. Maganganunka suna nufi ne akan gargaɗi ga mutane cewa kada su faɗi ra'ayinsu don su malamai ne. Wa ya gaya ma cewa malami shi bai da ‘yanci ya faɗi ra'ayinsa? Malami matuƙan ba siyasa ya shiga, misali yana da wato shi memba ne a jam'iyya ba, to a nan ne kaɗai bai da haƙƙi ya zo a cikin mimbari na masallaci ya rinƙa bayani akan jam'iyyarsa. Wannan bai da haƙƙi. Amma matuƙan shi bai da jam'iyya, ɗan ƙasa ne kamar ni kamar ka, to yana da haƙƙi ya gaya wa mutane masu jinsa, masu sauraronsa, ya gaya masu, ya ainihin nuna masu hanya wadda take ta daidai. Dan ya yi magana harkar duniya, haƙƙinsa ne ya yi. Na ɗaya dai a Ƙur'ani an tabbatar mana da haka, wanda shi kuma muke bi, Ƙur'ani da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka nan an tabbatar mana da wannan abu a dokan na constitution ma, an tabbatar da kowane ɗan ƙasa yana da hurumi ya faɗi haƙƙinsa matuƙan bai take haƙƙin wani ba, ya faɗi maganarsa, ya faɗi haƙƙinsa. Kada ka raina daidai da mai shara akan titi, ɗaya kake da shi, haka ɗaya yake da ni. Ɗan ƙasa ne, yana da haƙƙi ya faɗi magana, kuma yana da haƙƙi ya zama shugaban ƙasa ma. Don haka kar ka taɓa cewa wasu malamai ba su da hurumi su yi magana akan siyasa. Wannan ba magana ba ce. Siyasa ba taku ba ne ku kaɗai. Hasali ma haƙƙi ne ga malaman su da suka san gaskiya, suke da amana sosai, aka fi amince musu, su ne ma ya fi cancanta a ce su ne shugabanni. To amma saboda yanayin saƙafa da yanayin al'ada ta wurarenmu, sai aka ɗauka malami bai da shiga, ba zai iya shi a shiga a dama da shi a gwamnati ba. Wannan kuma ba haka ba ne. Domin inda malamai ne suke jagoranta, da dama akwai malaman da suka san harkar duniya, sannan kuma suna da sanin na addini da sanin harkoki na lahira. Kaga su ne suke a haƙƙu da su ainihin mulki jama'a, saboda za su fi tsoron Allah, za su fi riƙe amana. Don haka duk wani malami da kake tunaninsa kana ganin idan yana ba da karatu ko yana da ɗalibai yana ba da karatu, kar ka ɗauka cewa shi bai san harkan boko ba ne ko shi jahili ne ga harkar duniya. Ko kaɗan ba haka ba ne. Kuma wannan wata ƙofa ce ma da aka ƙara buɗewa na cewa malaman za su shigo a shiga harkar siyasan a dama da su da yardan Allah. Sai ka rinƙa jin jam'iyyu, sai ka rinƙa jin malamai sun fito takara su ma a taka a ainihin tafi tare da su Ba laifi ba ne ya fito ya yi kamfen ɗinsa, amma a wajen masallaci. Don haka mai girma Kwankwaso, don Allah in za ka yi magana ka kiyaye hurumi na malamai, ka kiyaye hurumi na addini, kada ka yi izgili ga addini. Mai izgili ga addini shine ka rinka izgili ga abin da addini ya tabbatar mana, shine magana ta sunna akan barin gemu da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Hakanan da ɗage wando wanda sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ka zo kana siffantawa, kana nuni, kana cewa gemu an bar su ma, duk wannan bai dace ba. Kana musulmi, ka taso a cikin yani al'umma na musulmai wanda yake abin alfaharin Kano, bai kamata a ce ka fito kana irin waɗannan maganganu ba fi sabilillahi. Ka sani cewa fa irin akwai kalma guda ɗaya da mutum zai faɗe ta, shi bai ɗauka yana gani kamar ana dariya a kanta, to wallahi sai ta jefa shi cikin jahannama tsawon shekaru, yani cikin jahannama idan nisan da za a sa shi a cikin jahannama ma na shekaru 70 a cikin shi yana can ƙasan, saboda wannan kalma guda kawai da ya faɗi. Sannan a ayoyi da dama Allah ya mana bayani akan kar a rinƙa yin izgili, domin yin izgili yana iya fitar da mutum ga addini nan take, sai dai da yake Allah mai rahama ne, mutum daga baya ya tuba ya zo ya koma. Saboda haka izgili bai da kyau. Allah yake cewa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya mutunta Allah, ya mutunta ayoyin Allah da ainihin duk wasu alamomi na addini, ya mutunta su, ya girmama su, to wannan yana nuni da takawa ne na ainihin zuciya. Mutum ne mai takawa, mai tsoron Allah, wanda ya rinka misali ya ji ana kiran sallah sai ya dakatar da duk wani abin da yake, ya rinka maimaita kiran sallah nan don ya samu lada, ya girmama ainihin addini. Ko ya ji karatun Alƙur'ani ya yi shiru, ko ya ji an ambaci manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya yi masa salati, duk wannan abu ne da addini ya zo mana, sai mutum ya girmama, ya ainihin ya mutunta wannan abu, to wannan yana nuna mutumin nan yana takawa ne. To bai kamata a ce dan za a yi ka rinka daɗawa mutane kana faɗin magana ana dariya, ko kuma kana ganin dan ka kare wani abu naka na duniya ya zo kana ƙoƙari kuma kana siffanta. Ba abin da ya fi mana banganta mana rai irin wannan siffanta wanda kai kake magana akan gemu da ɗage wandon nan, ya fi tsanani. Sannan kuma sai malamai, ka daina cinikin goro akan malamai. Idan wasu kuna da matsala da wasu, idan kana da matsala da wasu ko wani shaksiyan, ma'ana wani abu ya ma, ai kana da akwai kotu, sai a je ku a kotu, sai kuma gaskiya ta halinta. Amma ba ka zo ka rinka cewa malaman nan na sunna kaza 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 ba, wannan kazafi ne da ba za a lamince da shi ba. Sannan kuma haka ke gargaɗi a kansu, kana cewa in wani abu in ba su daina ba, kuna da yara za a iya kaza. To kaga wannan ba daidai ba ne. Yanzu kaman ko da kai razanarwa kake yi, wasu daga cikin mabiyanka suka je suka yi wani abu da ba daidai ba, to kaga wannan ka buɗe ƙofa na ɓarna wanda kuma za a iya tuhuman ka kai tsaye. Kar ka manta baya bayan nan wani ɗan majalisa a ƙasar Ghana ya zo ya ainihin tayar da zaune tsaye, inda ya nuna hoton wani ɗan jarida wanda kuma shi aikinsa yake yi na bankaɗo gaskiya, amma da ya nuna hoton shi ya kuma kwaɗaitar da mutane akan su ci zarafin shi, kwana ɗaya biyu aka ji mutumin na an kashe shi. Wannan bai kamata ba. Ka sani cewa alhakin duk wanda aka tozarta ko aka ci zarafin shi zai kasance a kanka, sannan kuma doka ma za ta iya aiki a kanka tun da an ji ka faɗa maganganun nan da kake kamar gargaɗi kake, kuma kai da kai da waɗannan da duk wani ɗan ƙasa ɗaya kuke a haƙƙi na ƙasa, ya faɗi albarkacin bakinsa, kai ma ka faɗi. Haka abu ya gada. Idan baka son magana, kar ka shiga harkan siyasa. A matuƙan kuka shiga harkan siyasa kuma aka ga ba ku daidai ba, dole ne wanda bai ra'ayinka ya ce ba daidai kai ba. Kuma kamata ya kasance kana da faɗin zuciya, ya zama na cewa baka ji zafin hakan ba, kai dai ka nuna a aikace, in dai ba cin mutuncin kai ba. Don haka bai kamata idan Sauran talaka gama gari ba su iya cin mutuncinka ba, ta yaya malamai za su ci mutuncinka? Fi sabilillahi. Don haka a kiyaye dan Allah mai girma Kwankwaso, haƙiƙa kai ƙoƙarin kiyaye ire-iren waɗannan abubuwa. A daina sanya batu na addini ko neman cin zarafin addini saboda siyasa da kuke don neman duniyanku. Kar ka manta malamin nan da kake neman ka ci zarafin shi ko malam da kaza da kake neman ka ci zarafin shi, misali waɗanda kake kwatance da su, kar ka manta su ma suna da haƙƙi irin naka na 'yan ƙasa. Kar ka manta su ma 'yan ƙasa ne, za su iya faɗin albarkacin bakin su, matuƙan su ba suna da wato ainihin su memba ba ne a jam'iyya, to ba za su iya zuwa ne su mambari a su rinka maganganu ba idan har ya kasance su memba ne na jam'iyya. Wannan bai dace koko bai kamata ba, haramun ne ma su zo su ainihin zo a masallaci in dai su suna magana ne akan jam'iyyarsu. Amma idan har akan maganan wayar da kan al'umma ne, ga abin da ya dace, ga abin da ya dace, kuma su ba a wata jam'iyya suke ba, kawai suna cewa ga zaɓin su ko kuma ga abin da ya kamata, ga wanda suka yi daidai, wannan ra'ayi ne na 'yan ƙasa. Kuma kar ka manta masallaci da aka yi shi masallaci ne, mahaɗa ne na musulmai, na wayar da kan al'ummar musulmai, wurin ibada ne na musulmai tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba ya taƙaita ga yin salloli guda biyar ba ne, ana yin al'amura da suka shafi harkoki na rayuwa baki ɗaya, a bayyana al'amura su zama maslaha ga al'ummar musulmai. Kuma batun cewa malamai aikinsu ya taƙaita ne kawai su koyar da 'ya'yanku ko su rinƙa nuna wa 'ya'yanku tarbiyya, ba aikinsu ne kaɗai ba. Ku ne za ku tarbiyyantar da 'ya'yanku ma a gida. Ai ilimin da aka ce a koya ba ya danganta ga malamai ne da kuke gani kaɗai ba, kai kanka da kowa duk ya kamata su karanci ilimi na addinin musulunci. Hakanan kuma kowa ma ya kamata ya karanci ilimi na zamani don ya iya tafi da rayuwarsa. Allah subhanahu wataala yake cewa la tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta da rabonka na duniya ita ma. Yasa aka ji Allah ya ce mana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Da ya ce mu yi addu'a, sai ya ce mu nema a nan duniya Allah ya ba mu mai kyau, haka nan ma a lahira. Idan Allah a rinka kiyayewa. Ban ji daɗin wannan abu ba sosai a raina, ban son in ji an haɗa addini ana nema ya izgili ga addini saboda wani abu na duniya. Yawwa, Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya ainihin shiryatar da mu hanya madaidaiciya, Allah ya sa a yi zaɓe a ƙasar mu lami lafiya, Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.